Wato Amurka a daren yau da safe za ku ga wannan post ɗin. Amurka tana nan tana kan hare-hare na lugudan wuta, wanda a taƙaice kawai zan ce maka yaƙin nan ya dawo full blown war, full war yanzu aka full scale an dawo yaƙin nan. Kuma ina mai tabbatar ma, na yi bidiyo a baya, idan yaƙin ne ya dawo akwai yiwuwar babban escalation. Probability escalating yaƙin nan yana da girma. Wanda abin da zai baka mamaki, har da Dubai a cikin hare-hare da su military bases sun su dawa da su aka yi amfani aka kai ake kai harin da yanzu ake kai a cikin Iran. Like bayanan bai fi minti 1 da na samu labarin nan ba, like na binciko shi nake gani. Idan Iran ta tashi martani, ina mai tabbatar muku yaƙin nan ya dawo, duk ƙasashen Gulf ɗin nan sai an taba su. Shine gaskiyar magana, saboda na lura ba su janye jikinsu a yaƙin ba. Donald Trump ya fito ya yi bayanan yaudara da wasu abubuwan shi, wato yana magana an striking musu helicopter. Helicopter ku ya shiga territory da ba naku ba, ya shiga under territory Iran, ta yaya ne za ba su striking ɗinsa ba? Kuma mind you, an striking wajen guda 40 kenan, wajen guda 40 daga farkon yaƙin nan zuwa yanzu, wannan zallan helicopter kawai, banda wannan Reaper MQ9 Reaper drones ɗin nan, su kan fila an wajen 31 ma zuwa 40 shi ma. Kuma kowane guda ɗaya da ka gani na wannan helicopter wajen dala miliyan 30. Duk asarar nan bai ishe su ba. Netanyahu yana ta shirye-shirye. Iran da yayin da take ta saka air defense system ɗinta a duk faɗin ƙasan wurare masu muhimmanci, Isra'ila tana ta ƙoƙarin ya za a yi ta ma. Yanzu yaƙin nan ya dawo, shine gaskiyar magana. Ni ban hangi kuma wani dalili da zai sa, sai dai in suka kai Iran ta kama su su dakata. Kuma in ni ne Iran, zan ci gaba da lugudan wuta. Insha Allah zuwa gobe za mu tattaro bayanai mu ga wani irin barna aka yi da kuma menene abubuwan da suke faruwa a bayan fage da kuma suka bayyana. Allah ya taimake mu, Allah ya samu dace.
Ɗaya daga cikin manya-manyan jaridu na Isra'ila, wato jarida Hayom, ta yi wani sharhi mai girman gaske. Take cewa ita in za ta ba mu gwamnatin Isra'ila da Amurka shawara, za ta gaya musu cewa duk batun wannan rigimar ma a bar shi gaba ɗaya kawai, ya ƙare, saboda duniya ta shaida, alamu sun tabbatar, kuma alƙalima sun tabbatar da cewa Iran ita ta samu nasarar wa'innan yaƙuƙukan da aka yi tun daga kwana 12 zuwa wanda aka yi a kwanakin baya zuwa na yanzu. Babu wani abin da ya rage ma Amurka da Isra'ila. Hayom ta ce har yanzu ma an kai ga Iran ta kawo wani tsari na tsaro a yankin Gabas ta Tsakiya, za ta iya shigan ma wata ƙasa faɗa, ta ce in aka ƙara kai hari ƙasa kaza ko gari kaza za ta farma Isra'ila, kuma ta yi, kuma dole a zo a nemi sulhu a tsaida wannan al'amarin. Hayom ta ce an samu matsala a Isra'ila mai girman gaske. Hayom ta ce babban al'amari ga Isra'ila shine Prime Minister Netanyahu ya bar mulki gaba ɗaya. Sannan Hayom ta kawo wani bayani mai matuƙar muhimmanci. Abubuwa biyu ne ga mutane biyu, dukkan suna son ganin ƙarshen Iran, amma kuma tsakanin Prime Minister Netanyahu da Trump, ci gaba da yaƙin nan shine zai sa Netanyahu ya ci gaba da zama akan mulki. Sannan kuma ci gaba da yaƙin nan zai iya kawo ƙarshen shugaba Trump akan mulki a Amurka. Abubuwa biyu, ku je ku yi alƙalanci. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu ɗan show, muna sai da data mai arha, mai ƙarko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Ci gaba da yaƙi zai sa Netanyahu ya ci gaba da mulki. Ci gaba da yaƙi zai kawo ƙarshen shugabancin shugaba Trump, saboda Nuwamba za a yi zaɓe, jam'iyyar shi.
To fa, a labari da dumi sa, ƙasar Iran ta sake mai da mummunan martani biyo bayan samun ɗaukan matakin soji a faɗin ƙasar wanda ƙasar Amurka ta sake aiwatarwa a cikin daren da muka bankwana da shi. Dakarun rundunar sojin ƙasar Amurka masu gabatar da ayyuka a yankin Gabas Tsakiya na CENTCOM sun bayyana cewa sun kaddamar da sabbin matakin soja akan ƙasar Iran biyo bayan sahalewar shugabancin ƙasar Amurka daga shugaban ƙasar Amurka Trump da waɗansu manyan masu zartarwa na soji a faɗin ƙasar ta Amurka. Tun misalin ƙarfe 5:05 agogon birnin Tehran aka fara jin ƙararrakin waɗansu fashe-fashe a sassan birnin na ƙasar Iran, wanda ya daidai da ƙarfe 10:15 na agogon gida Najeriya. Sanarwa daga Amurka ta bakin rundunar CENTCOM ta bayyana cewa ta fara kaddamar da waɗansu matakan hare-hare a yankunan ƙasar Iran, lamarin ta kira shi da kariyar kai. Rahotannin sun ƙara da cewa wannan sabbin hare-hare sun kasance martani ne ga waɗansu ayyukan soji wanda ƙasar Iran ke ci gaba da ƙaddamarwa ba tare da ƙaƙƙautawa ba.
Wannan sabon matsayi dai yana bayyana yadda rikicin yankin ke ƙara gudana yayin da ake ci gaba da samun martani da kuma zarge-zarge daga ɓangarori na rikicin. A cikin daren dai, ba tare da jiran gari ya waye ba, mahukuntan ƙasar Iran sun fidda sanarwar rufe mashigan nan ta Hormuz baki ɗaya ɗungurungum, inda suka bayyana cewa sun haramta zirga-zirgar kowane irin jirgi na kasuwanci da kwan kaya ko kuma na soji baki ɗaya a wannan yanki. Hallau a cikin mai da martanin su, dakarun sojin kare juyin juya halin musulunci na ƙasar Iran sun fara mai da martani a zuwa ƙasashen makota, inda aka bayyana jin ƙararrakin fashe-fashe a yankunan ƙasar Bahrain, Oman da kuma wasu daga cikin ƙasashen da ke yankin nahiyar Gabas ta Tsakiya. Rahotanni daga waɗansu mazauna ƙasar Iran sun bayyana cewa an jiyo ƙararrakin fashe-fashe a yankin Kish da ke kusa da tekun Persian Gulf, wani guri mai nisa daga mazaunin jama'a. Har zuwa wannan lokaci dai, hukumomi a ƙasar Iran ba su fitar da ƙarin bayani kan wannan samun ƙarar fashewa ba, an samu asarar rai ko kuma asarar dukiya a cikin wannan al'amari ba. Sai dai jim kaɗan wani rahoto ya ɓulla daga ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta Iran, inda suka bayyana cewa sabbin hare-haren ƙasar Amurka ya lalata cikakken ma'anar abin da ake kira da tsagaita wuta tsakanin rikicin ƙasashen. A cikin wata sanarwa wadda ma'aikatar ta ƙasar Iran ta fitar, ta bayyana cewa ƙasar Amurka ta karya dukkanin wani ƙuduri wanda ake kiransa da sunan tsagaita wuta, sannan Amurka tana amfani wurin ƙara dagula rikicin da yake wannan yanki, inda Iran ta bayyana cewa Amurka za ta ɗauki nauyin alhakin dukkanin abubuwan da suka gudana akan wannan sabon rikici wanda ya ƙara biyo baya a yankin. Ƙasar Iran ta kuma yi gargaɗi ga ƙasashen da ke baiwa ƙasar Amurka filayensu gurin ɗaukan mataki akan ƙasar Iran a matsayin cewa su kuka da kansu, sannan ƙasar Iran za ta kalli waɗannan ƙasashe a matsayin ƙasashen da ke tallafa wannan rikici. Zuwa yanzu dai babu wani rahoton samun martani daga ɓangaren ƙasar Amurka akan wannan zargi wanda ƙasar Iran ta fitar a baya-bayan nan. Abin da tambayar a nan shine, kana ganin akwai damar sasanci a cikin wannan rikici, ko kuwa rikicin ya wuce matakin da za a ci a zauna a teburin sulhu zuwa wannan lokaci? Ka bayyana ra'ayinka.